الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna ƙara addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam. Allah ya kira ma kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. Magabata da suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kira ma kaburburansu. Muna wannan karatu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna kamar yadda muka ambata. Muna addu'a jagoran wannan ƙungiya Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa taimako da kariya. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Mataimakan malam masu taimakawa wannan aiki a matakai daban-daban na ƙasa da ƙasa da na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi, masu taimakawa da ilimi, malamai masu wa'azi, mataimakan malam, masu koyarwa, masu limanci, masu jan baƙi, da kowa da kowa, Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizani. Masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da dukiyan nan, ‘yan kasuwa ne, ma'aikata ne, masu ayyukan hannu ne, manoma, makiyaya, ‘yan siyasa, Allah ya biya ayyukan da ake yi da gidan aljanna. An taimakawa da shawarwari da matsayin da Allah ya ba su, Allah ya mana sakayya da gidan aljanna. Yau muna 20 daidai ga watan Jimadal Ula 1444 bayan hijira, daidai da 14 ga watan 12 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi na Al-Muwatta, kuma babi na harkokin kasuwanci, wanda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ambaci wato wurin da sauran Kitabul Qirab, littafin yi mana, wanda Ahlul Hijaz su suke cewa qirab, Ahlul Iraq su suna ce al-mudaraba, kuma kowanne akwai wajahi na wannan tasmiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Darasin da ya gabata mun yi bayani na wannan aiki da aka kamo shi daga hujja daga sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake yana cikin ulul wato khulafa'ur arba'a, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, da ya sa ‘ya'yansa a soja, ɗayan ana ce masa Abdullah, ɗayan ana ce masa Ubaidullah, ko ba haka ba? Aka tafi yaƙi, aka gama aka dawo, sai suka bi ta gun Abu Musa al-Ash'ari, yana gwamna a ina a lokacin? A Basra. Jayyid, barakallahu fika. Kuma aka ba shi aika Dukiya ce ta baitul mali, su taho da ita. Amma dai a ƙarshe, tun aikan da aka musu, aka ba shawara cewa ko za su sayi wani abu da dukiyar, in sun zo Madina sun sayar, ribar su ɗauka. Wadda aka tattauna, ƙarshe aka ce Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya ce a sanya dukiyar ta zama qirab, ko ba haka ba? Kuma aka yi hakan. Kuma mun ce wannan aiki na Amirul Muminina da ya ƙibar wa 'ya'yansa dukiyar nan gaba ɗaya, kar a zaɓe su su don su 'ya'yansa ne, a yi musu wani gata na musamman, ya hana, ko ba haka ba? Kuma muka ce Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana da wata miza da yawa irin wannan da adalcin da Allah ya bashi. Kuma muka ba da aiki, muka ce kowa ya je ya kawo mana abu ɗaya da yake nuna ƙarfin adalcin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Mun faɗi wannan ko ban faɗa ba? To waye ne wanda Allah ya taimake shi ya kawo aikin nan? Jayyid, bismillah. Alaikum salam. In ka yi, sai kowa yayi dole.
Gano shi ne kwararren da bawansa ya je kiwo.
Na'am.
Ya samo nono. Ya kawo ya bashi, da ya tambaye shi ina ya samo, ya ce sun yi wani aiki ne na lada aka bashi.
Na bokanci.
Na bokanci.
A to, tsaya a nan. Wannan Abubakar ne radiyallahu anhu. Ka gaure karatu. Bismillah malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Faɗi, faɗi kai tsaye.
Sayyidina Umar idan ya zo zai raba wani abu a tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da ke khalifa, to in ya zo yakan jinkirta ba da rabon Fatima Da Hafsa ƴarsa.
La ilaha. A a a.
In ma ya gaza a kan su, sai dai ya gaza a kan rabonta, amma ita yake bayar, wato bayan da kaso na ƙarshe a kan.
Allah ya maka albarka. A littafin nan muka karanta, muna can. Dama duk khalifofi sun ɗauki nauyin ciyar da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tara, kowace da akwashinta. Idan aka zo ɗiyarsa Hafsa radiyallahu anha, idan aka tashi rabawa, ita ce a ƙarshe, ɗiyarsa. Saboda mai? Kamar yadda bawan Allah ya faɗa, mun bi sharhi lokacin, mun yi dogon bayani. To idan da a ce zai zama kaɗan ne ya saura, to sai dai ya zama na ɗiyarsa ne, ko ya ƙare, sai dai ɗiyarsa ta rasa. Kuma haka da ya yi, ba wanda zai fara tunanin ma cewa ya fi son ɗiyarsa. Wa azwajuhu ummahatuhum, dukansu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala sai darasi na gaba za mu tambayi wasu, amma za mu rubuta sunanka da tawadar zinariya insha Allah ta'ala. Muna nan za mu rubuta. Allah ya ƙara albarka. Haka muke so a riƙa ganewa, yawa kuma a riƙe. Ta ma yajuzu fil qirab o min sharɗin ne gaba ko ma yajuzu min ash-shart fil qirab. Wannan mu'amala da ake cewa yi mana, muna ƙara nuna muhimmancinta a cikin al'umma. Wani basirarsa ba irin ta wani bace. Yanda Allah ya bambanta mana fuska, da ka kalli mutum ka ce wane kenan, Don fuskarsa ba irin ta wancan ba ce. Murya, da ka ji murya, ko ka ga mutumin ko baka gan shi ba, ka ce ka ji wane yana magana a rediyo, ai ba gan shi ba. To yadda Allah ya raba mana waɗannan abubuwa, haka ya raba mana ɗabi'u, ya raba mana basira, ya raba mana tunani, na wani ya fi na wani. To haka kuma a wurin samu, wani Allah ya ɗebi rabansa da yawa ya ba shi a duniya, la'alla a lahira ma haka nan, ko kuma akasi, Allah kare mu. Saboda haka wannan mu'amala ta taimakon juna ce. Idan aka samu irin wannan a cikin al'umma, za a rage fitintunu. Yara da suka yi sakandare suka kasa ci gaba, ko dai rashin basira, ko rashin abin hannu, ko ya kasa samun admission da sauransu, a madadin su ta lalacewa a gari, suna kashe juna, suna jima juna ciwo, idan aka zauna aka yi musu training na amana da training na gaskiya da training na cika alkawari, da yardar Allah sai ka ga yaro ƙarami ya zama babba. Shikenan, da ya fara samu, ya yi gida, ya yi aure, magana ta ƙare. Kuna ji jama'a? Fitina an kwantar da ita ta hanyar nema musu abin da za su yi na rayuwa. Sai ka ga da sallah sai ya ga dama, sai ga ya zama ladanin anguwarsu, yana kiran sallah da asuba. Saboda haka, kamar yadda ake faɗa, daga cikin hanyoyin lalacewa akwai rashin aikin yi. Yasa wasu ƙasashe da suka ci gaba ta hanyoyi daban-daban, idan wata ya ƙare sai a nemi marasa aiki a riƙa biyansu, don idan baka ba su wani abu ba, su ba su da tausayi irin namu. A ga mutum ya tayi bayi da sisi, amma sai ya yi cefane ranar, saboda jama'a suna nan suna tausayinsa. Su can ba wannan. Gwamnati dole ta ɗauki nauyin ya zai yi cefane yau, ya ci abinci sau uku, in ba haka ba tashin hankali. Da bindiga sai harbe wani haka kawai. Me yasa ya harbe shi? Oho, Allah kiyaye mu. Allah ya kawo irin waɗannan abubuwa a cikinmu. Qala Yahya qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan. Imamu Yahya ya ce Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce bayanin mutumin da ya ba da dukiya ga wani mutum a matsayin imana, wa sharada alaihi, kuma ya sanya masa sharaɗi, ga sharaɗin: Allah tashtariya bi mali illa sil'ata kaza wa kaza. Ya ba qirat, duk sharuɗa an cika, sai ce amma sharaɗi Allah tashtariya bi mali illa sil'ata kaza wa kaza, kar ka sai komai da dukiyar nan tawa, in ji mai kuɗin, sai dai kayan sayarwa iri kaza da kaza, shi kawai na yadda ka sayar. Kamar ya ce abin da za ka yi da dukiyar nan ita ce kawai harkar buhuna da kaka, a riƙa sayarwa buhu ana sayarwa, ana sayarwa, ana sayarwa, shi na yadda kawai kai, don ina tsoro sai ka je ka sai akuya ko awaki su mutu, ko kuma kar ka sai tumatiri ya riɓe, a zo ana wallahi tallahi. Kuna ji jama'a? Mai dukiya ya faɗa haka, aw yanhahu an yashtari sil'atan bismiha, Ko kuma ya hana shi, ya ware wani abu ya ce banda sayan sa, amma duk sauran ka saya. Kaga idan ya ware guda ɗaya, to sauran wasan iyakacinsu. Ya ce ka yi komai amma banda gwari. Bismiha, ya ambace ce gwari misali. Kuna ji jama'a? Wai wannan ya za a yi? Qala malikun man ishtarada ala man qaraba, wanda ya sharɗanta wa wanda ya bawa qirad, an gane ko? Yace masa Allah tashtari hayawanan, Allah yashtari hayawanan, ya ce kar ya sayi dabbobi zi kulli zi kabidin ratabin, duk abu mai ɗanyar hanta, abin da zai iya mutuwa a jefar. Kuna ji? Abin da duk za a sayar da shi amma in ya mutu za a jefar. Kaga ban da kifi ko? In ya mutu za a jefar? Aw sil'atan bismiha, ko kuma ya ce masa abin da za a yi, kar ka sayi abu kaza, ya ambaci abin da za a ya hana a saya da kuɗinsa. Kamar da muka ba da misali, ya ce banda gwari. Kuna ji? Ko kuma wani abu dai wanda sai da shi a yanzu akwai haɗari. Ba misali, ko ba lalacewa zai ba, misali a ce a yanzu fa wanda ya shiga harka kaza akwai kasada, ana faɗuwa. Zai ce ina ruwana, kuɗi na ne, sai ya je ya saya. Kuna ji jama'a? To sai ya biya duk abin da ya faru. Amma in dai aka sharɗanta maka abu ka bi, to ya halatta kai mai kuɗi ka sharɗanta banda kaza, ko kuma ka sayi abu kaza. Ya halatta ka sharɗanta wa mai aiki, kuma ya halatta mai aikin ya bi. Fala ba'asa bi zalika, fala ba'asa bi zalika, ai ja'izun, wannan halal ne. Ba za a ce ya kuntata masa ba dan ya hana ya sai da abu kaza, gashi kuma ana samun riba. A'a, shi ya ce banda kaza din, dole ka bi kai mai aiki. In ka ƙi duk abin da ya faru kai za ka biya. Wa man ishtarada ala man qaraba, wanda ya sharɗanta wa wanda ya baiwa qirat. Ina ne ko ba shi wani? La yashri illa sil'ata, Allah ya shari'a, Allah yashtari illa sil'ata kaza wa kaza, kar ya sayi komai sai kayan sayarwa kaza da kaza ya ambata. Inna zalika makruhun, nan makaruhi ne. Amma akwai inda ba makaruhin, illa an takuna sil'atu allati amarahu alla yashtariya ghayraha kathiratan mawjudatan la tukhlifu fi shita'in wala sayfin. Kuna ji jama'a? Sai dai a lokacin da ya ce banda kaza kar ka sayi komai, kenan abu ɗaya ko? Banda kaza kar ka sayi komai, to shi kenan ya kenan wannan abu kazan kawai zai saya ko? To idan wannan abu kaza ɗin yana nan ko ina, mai saya, shi mai aikin kirat zai iya zuwa ko ina ya sayo, ya sayar, ya sayo, ya sayar, ya sayo. Ma'ana yana da dama ya yi kasuwancin, saboda mai abin yana nan available da yawa, maujudatan Kuma a same ko'ina, la tukhlifu, kuma baya wahala, la tukhlifu, baya wahala, fi shita'in wala saifin, a cikin hunturu da bazara. Ai idan yana wahala kuma mai kuɗi ya ce kar ka sayi komai sai kaza, kuma kaza ɗin yana wahala, ya cuce ka. Za ka yi ta yawo da ƙyar za ka samu sau ɗaya. Kun gane abin da yake nufi ko ku gane ba? Eh, illa an ta amarahu an yashtariya ghairaha. Allah an la yashtariya ghairaha kathiratan, kayan da ya umarce shi kar ya sai komai sai shi, to wannan kayan yana nan ko'ina. Allah sa an gane dai, ko gane ba? A muka yi shiru kan aka ce maka wa man sharada ala man qaraba, wanda ya sharɗanta wa wanda ya bai wa qirab. Ni da na ba wa, ko in ce Malam Ali da ya bai wa Malam ɗan fari kuɗi ya yi kasuwanci su raba riba, kuna ji? Sai Malam Ali ya ce Malam ɗan fari, Malam Idris kenan, ya ce kar ka sayi komai sai kaza da kaza. Ba ya toge wannan ba? Kenan kaza da kaza kawai zai saya. Inna zalika makaruhun, ya tauye shi, zai yi ta yawo ya daɗe yana nema bai samu ba. Kai mai kuɗi ba kana kwance ba? To shi wancan mai neman zai daɗe bai samu ba. Saboda haka in kai masa ka aikata makaruhi, kai mai ba da kuɗi. A ina ne ba makaruhi? Illa an takuna sil'atu allati amarahu alla yashtariya ghayraha, sai dai inda abin sayarwan da ya umarce shi ya saya. Kun gane? Ya ce kar ya sayi abin da ba shi ba. Kar ya sayi abin da ba shi ba, ya faɗa ba bayan? In ya faɗi, to wannan abin kasiratan mawjudatan la tukhlifu fi shita'in wala sayfin. Gashi nan ko ina, kar ka sai komai sai kaza. Gashi nan ko ina kaza din. Baka yi makaruhi ba. Inda babu sai jifa jifa, kai da ka sharɗanta masa wannan kayi makaruhi, don za ka wahalar da shi kafin ya samu. Ko bai zauna ba yanzu ma? In bai zauna ba sai in nemo bulala. Wai da hunturu da bazara, ka san wani abin da bazara yake nuna, wani abin da hunturu yake nuna, to da hunturu da bazara duk za a samu abin. Saboda haka dan ka ce kare sai komai sai shi, me damuwa? Zai samu ya saya. Amma in ka nemo ka ce a sayo maka, a sai da me mangwaro, ko abin taɓo, kaɗanya ko kanya, kuma ba lokacinta ba ne, ai zai daɗe bai samu ba. To ka yi makaruhi don ka wahalar da mai aiki. Yawwa, dibino yanzu ko shi ana samu. Yayi fala ba'sa bi zalika, to ba laifi da yin wannan. Qala malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan, ya bai wani mutum dukiya a matsayin yi mana, washtarada alayhi fi shay'an min ar-ribhi, amma shar'anta masa cewa zai bashi wani abu na ribar khalisan duna sahibihi, a keɓe, ba zai bai wancan ɗin ba. Ya ce ga miliyan 2, ka je ka riƙa sai da abu kaza, mu raba ribar gwargwadon yarjejeniya. Kuna ji? Amma bayan wannan Ribar da muka yi ƙa'ida, wataƙila a raba biyu, ka ɗau ɗayan ɗau ɗaya, wataƙila a raba uku, mai kuɗi ya ɗau biyu, wancan ya ɗau ɗaya. Sai ce amma sharaɗi kuma za ka riƙa ban wani abu kowanne mako. Ko kowane wata za ka ban kaza, ko kuma kowace rana za ka riƙa saya min nama kilo kaza a kai gida don miya. Kuna ji? Fa inna zalika la yasluhu, wannan bai inganta. Wa in kana dirhaman wahidan, ko da dirhami ɗaya ne, bayan ga yadda kuka yarjejeniya, kuma ka ce wai sai ya riƙa kaiwa wani abu gidanka, ko kuma kullum sai ya ɗauki ɗanka ya kai shi makaranta ya dawo da shi. Mun gane jama'a? Ya ce dirhaman wahida, ya nuna ma komai kankantar abin an hana. Illa an yasharida nisfar ribhi lahu wa nisfahu li sahibihi. Amma da zai sharɗanta ai mana qirad, rabin riba naka, rabin riba nawa, to yayi. Aw thuluthahu aw rubu'ahu, ko kuma 1/3 ko 1/4, gwargwadon yarjejeniya dai. Aw aqalla min zalika aw akthar, ko ƙasa da haka ko fiye da haka, yayi. Fa idza samma shay'an min zalika qalilan aw kathiran, idan ya ambaci hakan abu kaɗan ne ko mai yawa, fa inna kulla shay'in samma min zalika halalun. To kowanne in dai ka ce kaza naka kaza nawa, to halal ne, komai yawa komai kankanta. Da za a raba 10, mai aiki a ce za a baka ɗaya, mai kuɗi tara, in ya yadda ya halatta. Da za a ce kai mai aiki abin da wuya, kai ne mai tara, ni ne mai ɗaya, in ji mai kuɗi, ya halatta, komai kankanta komai yawa. Wa huwa qiradul muslimina. To haka dai musulmai suke yi mana tun zamanin sahabbai. Ya zauna? Ƙala, sai ya ce, walakin in istarada anna lahu min ar-ribhi dirhaman wahidan fama fawqahu khalisan lahu duna sahibihi. Amma da zai shar'anta masa dirhami ɗaya keɓance da shi banda mai aikin, wa ma baqiya min ar-ribhi fa huwa bainahuma nisfaini. An ya ce to zan ba zaka bani kaza, sannan kuma a cikin kaza za mu raba, kai da kaza, ni da kaza. Kai mai kuɗi ka ce sai an baka sau biyu, ga na ka'ida ga na tara, kaman tara bai ba. Inna zalika la yasluhu wa laysa ala zalika qiradul muslimin. Qiradun musulmai ba akan haka ya ginu ba. Ya zauna? Ma la yajuzu min ash-shart fil qirad, sharadin da bai halatta ba a qirad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu dora.